الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 14 ga watan Zulqa'da, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1442, wanda shine ya dace da lissafin Nasara 25 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, a makon da ya gabata mun kwana a aya ta 247, yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 248. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qala lahum nabiyyuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qala lahum nabiyyuhum, sai annabinsu ya ce musu, annabin tawaga da suka zo suka ce suna bukatan a naɗa musu komanda na yaƙi domin su zo ko domin su je su yi yaƙi domin su kwato wa kawunansu haƙƙinsu da haƙƙin addininsu.
To sai aka nada musu komanda. Da aka nada musu komanda, sai suka ce ai bai dace ba. Me yasa bai dace ba? Sai suka ce ai saboda talaka ne, sannan kuma baya cikin zuriyan annabawa. To da farko kuma ba su ce ga sharaɗi na komandan da muke buƙata ba. To sai annabin ya ce musu, to kun ga wanda Allah ya zaba muku nan, to zabi ne na Allah, ku bi shi, shine hanyar tsira. To shine annabin ya ce musu, wa qala lahum nabiyuhum, to sai annabin su ya ce musu, shine Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud alaihi salam baban Annabi Suleiman, to shine annabi a wancan lokacin. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce musu, inna ayata mulkihi, lallai alamar cewa Talut shine ya cancanta ya zama komanda na wannan yaƙin da za ku ci nasara, ku samu ku ƙwato wa kawunan ku ‘yanci, to Talut shine ya cancanta ya zama komanda. To shine Allah ya ce inna ayata mulki, lallai alamar mulkin Talut, alamar mulkinsa. Mulki a nan ana nufin shugabanci, shugabanci na yaƙi. Alaman da zai tabbatar cewa Talut shi ya cancanta gashi nan, an ya'tiyakum tabutu, shine akwatin nan na tarihinku wanda aka gado shi daga Annabi Musa alaihi salam. Daga Annabi Musa, tun lokacin Annabi Musa akwai wannan akwatin. Za ku samu alloli na Attaura a cikin akwatin ɗin. Akwai alloli na Attaura, alloli da aka rubuta littafin Attaura, to akwai shi a cikin wannan akwati. Akwai sandan Annabi Musa a cikin wannan akwati. Akwai sandan Annabi Harun a cikin akwatin ne. Akwai takalmin Annabi Musa a ciki. Akwai kayan Annabi Musa a cikin akwatin. Akwai kayan Annabi Harun a cikin akwatin ne. Kaga akwati ne da yake kunshe da kayan tarihinsu. To wannan akwatin din akwai wasu wato sarakuna da suka je suka yaƙi Yahudawa, sai suka ƙwace wannan akwatin din daga hannunsu, saboda suna saba ma Allah, ba sa cika alkawari. To sai aka samu wani sarki cikin sarakuna ya zo ya yaƙe su, sai ya ƙwace wannan akwatin. To shine Allah yake gaya musu a wannan ayan. To alaman cewa Talut shine ya dace ya zama kumandan yaƙi da za ku ci nasara, ku samu ku kwato wannan tsohon akwati naku na tarihinku, to za ku ga wannan akwatin din ya zo, za ku gan shi yana saukowa daga sama, shi akwatin ne. Kamar yadda Allah ya bayani a wannan, bari mu ci gaba, za ku ga abin da Allah ya bayani. Allah ya ce an ya'tiyakum tabutu, wannan akwatin naku zai zo, akwatin da yake kunshe da kaya na tarihinku zai zo muku. Fihi sakina, a cikin wannan akwatin akwai natsuwa a gare ku, irin natsuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa waɗanda suke yaƙi. Wato idan mutane suna yaƙi saboda taimakawa addinin Allah, to Allah zai saukar da wani natsuwa na musamman a zukatansu, ya cire musu tsoro da fargaba. Duka wannan Allah zai yaye, za su samu natsuwa, ba abin da zai dame su, kuma suna cikin yaƙi fa. To shine Allah ya ce fihi, a cikin wannan akwatin, sakinatun min rabbikum, akwai wani natsuwa daga Ubangijinku. Sannan a cikin akwatin akwai menene kuma? Allah ya ce musu wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, sannan akwai ragowar abin da iyalan gidan Annabi Musa suka bari a cikin akwatin ne. Wa alu Harun, sannan a cikin akwatin din akwai ragowar abin da Annabi Harun ya bari. Shi Annabi Harun dan uwan Annabi Musa ne. To shine a nan Ibn Kathir ya kawo misali, ya ce misali a cikin akwatin din akwai sandan Annabi Musa, sanda na Annabi Musa, akwai sanda na Annabi Harun a cikin akwatin din, akwai wasu alloli da aka rubuta littafin Attaura a cikin akwatin ne, akwai na tufafi na Annabi Musa a cikin akwatin, akwai kaya na Annabi Harun a ciki, akwai abubuwa na tarihi a cikin akwatin. So sai aka samu wasu suka je suka kwato wannan akwatin. To shine Allah yana gaya musu, to alaman cewa Talut shi ya cancanta, to za ku ga wannan akwatin zai zo muku. Tahmiluhu mala'ika, mala'iku suna ɗauke da wannan akwatin. To za ku ga akwatin yana saukowa daga sama, ba za ku ga mala'ikun ba kan, Za ku ga mala'iku ba. Ko da ke akwai wata riwaya na Ibn Kathir ya kawo, za mu zo mu karanta. To za ku ga akwatin yana saukowa daga sama, a shi yana saukowa, yana saukowa. Wa yake saukar da shi? Mala'iku. Tahmiluhu mala'ika, mala'iku ne suke ɗauke da wannan akwatin suna saukar da shi. Mala'iku suna saukar da wannan akwatin din. Kamar yadda riwaya ta zo daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce ja'atil mala'ika tahmilu tabut baina samai wal ard. Yace mala'iku za su zo suna riƙe da wannan akwatin tsakanin sama da ƙasa. Ga mala'iku suna riƙe da akwatin din, shikenan ana saukar da shi, ana saukar da shi har a zo a ajiye akwatin din a gaban Talut. Kaddara akwatin din shine wannan, shine littafin nan. Shikenan za a ga akwatin din yana saukowa, yana saukowa, yana saukowa, sai ya zo ya tsaya a gaban Talut alaihi salam. Ibn Kathir ya ce wannan su yanzurun, mutane suna kallo ga akwatin din yana saukowa daga sama har ya zo ya tsaya ko ya zo ya kafu a gaban Talut. To wannan wani iko ne na Allah. Za ku ga akwatin din yana saukowa, mala'iku suna riƙe da shi daga sama, sai a zo da wannan akwatin ɗin wanda a cikin shi akwai kayan tarihi naku a cikin akwatin ɗin. Sannan akwatin ɗin zai ƙara muku natsuwa a yaƙi. Shi yasa Banu Isra'il kami a ƙwato wannan akwatin daga hannunsu da kyar aka ƙwato, domin in kumanda ya ga alaman za su gudu sai ya ɗauko akwatin ɗin sai zo ya aje. To Yahudawa idan aka aje wannan akwatin ɗin ba za su gudu ba, sai dai su mutu. To amma saboda irin warware alkawarin da suke yi da kuma tawaye da suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, to wani sarki cikin sarakuna ya zo ya ƙwace wannan akwatin ne. To da suka nemi a naɗa musu kumanda saboda su je su yi yaƙi don su samu su kwato wannan akwatin, sannan kuma su samu ‘yancin addininsu, su samu ‘yancin kawunansu. To shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa musu Talut. Sannan Allah ya ce alaman da za su gane cewa Talut shine ya cancanta ya zama komanda na wannan yaƙin da za a samu nasara a ciki, to za a ga akwati ya sauka daga sama, mala'iku suna riƙe da shi har akwatin din ya zo ya tsaya a gaban Talut, wanda akwatin din zai ƙara musu wato natsuwa da kuma jarunta a yaƙi. To sai Allah ya ce inna fi dhalika la'aya, lallai a cikin wannan akwai aya. Aya ne daga cikin ayoyin Allah, wani iko ne cikin ikon Allah. Za ga akwati yana sauka daga sama, ba zai je ya faɗo akan wani ba, sai a gaban wanda Allah ya nufa, shine Talut. A gaban shi kawai akwatin zai zo ya tsaya. To sai Allah ya ce inna fi dhalika la aya, lallai wannan aya ne lakum, gare ku ku Yahudawa, in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani na gaske. In dai kuna da imani na gaske, to ya kamata ku yadda cewa Talut shine kumanda na wannan yaƙin da za a samu nasara a ciki. Shine Ibn Kathir ya ce wannan yana nuna cewa annabin sunan annabi ne na gaskiya, shi annabi Dawud. Sannan kumandan da Allah ya naɗa musu shine Talut, shi ma zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya zama wajibi a gare su su ba da haɗin kai ga wannan kumandan shine Talut, duk da cewa talaka ne, ɗan talaka ne, duk da cewa baya cikin zuriya na annabawa, amma tunda Allah ya zaɓe shi, to domin ku ci nasara to ku yi masa biyayya. In dai kuna da imani, kun yadda akwai Allah, kun yadda akwai ranar tashin alkiyama, to ku yi wa wannan annabin naku biyayya, sannan ku yi wa shugaban yaƙin ku biyayya, shine Talut. To a gaba sai Allah ya gaya mana za su yi biyayya ne kuma za su yi biyayya ba. Sai Allah ya ce falamma fasala Talutu.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya ta 249. Allah ya ce falamma fasala Talutu bil junud, lokacin da Talut ya fita da sojojinsa da rundunansa. Shikenan yanzu kam an nada sojoji, an nada runduna, za a tafi wannan yaƙin, yaƙin da za su samu inci su kwato wannan akwati daga hannun makiyansu. To amma Allah ya musu albishir, abu ma mai sauƙi, Allah ne zai kwato musu akwatin din in sun yadda za su yi wa Talut biyayya. Shikenan Allah ya ji ya gani zai kwato musu akwatin din. To kwato akwatin din da kuma saukar da shi da kuma aje shi a gaban Talut shi yake nuna cewa Talut shi ya cancanci ya shugabanci wannan runduna. Saboda haka ku yi biyayya. To bari mu gani za su biyayya ko ba za su biyayya ba. Sai Allah ya ce falamma fasala Talutu bil junud, yayin da Talut ya fita da sojojin ne mayaka, ya fita bayan gari, yanzu za su tafi inda ya kamata a je a gubza yaƙi. To sai Allah ya ce musu qala, sai annabin su ya ce a bisa harshen Talut din, shine komanda na yaƙi, inna Allaha mubtalikum bi nahar, Allah fa zai jarabe ku da wata ƙorama. Allah zai muku jarabawa da wata ƙorama. Da aka ce ƙorama shine kogi. Akwai wani kogi da Allah zai muku jarabawa da shi. Malamai suka ce a ina ne kogin? Suka ce kogin din yana nan tsakanin Urdun da kuma Filistin. Urdun shine Jordan. Kogin yana tsakanin Jordan da Filistin. To idan kuka isa wannan kogin, a kul wani ya ce zai sha ruwa. Kaga Allah ya musu jarabawa kenan. Kaga zaka tafi yaƙi kana buƙatan guzuri ko ka sha ruwa. To Allah ya ce kada wani ya sha ruwa. To aga za ka yi biyayya ko za ka yi biyayya ba, kai mai da'a ne ko kai mai tawaye? Shine komandan su ya ce inna Allah mubtalikum bi nahar, Allah fa zai muku jarabawa, zai jarabce ku da wani kogi wanda yana na tsakanin Jordan da kuma Filistin. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha ruwa a wannan kogin to ba zai tafi wannan yaƙin tare da ni ba. Duk wanda ya je sha, ga ruwa za ka tafi yaƙi, za ka buƙaci ka sha ruwa ko, to sai Allah ya ce to shikenan kada wani ya sha wannan ruwan. Komandan yaƙi ya ce to duk wanda ya sha wannan ruwan to ba zai bi ni wannan yaƙin ba. Wa man lam yat'amhu, amma wanda bai sha ruwan ba, fa innahu minni, to shine wanda zai bi ni mu tafi wannan yaƙi. To shikenan tun a hanya an fara sa doka. Wannan sai ke nuna maka sai yaƙi yana buƙatan horo, yana buƙatan training. Yana buƙatan horo, yana buƙatan wasu ladduba. To ladabi na farko, doka na farko da aka kafa musu, aka ce to ga kogi za mu isa gare shi, amma kada wani ya sha. Duk wanda ya sha ba zai bi ni wannan yaƙin ba, sai dai koma gida. Shi kan mun sallame shi tun yanzu. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha ruwa na wannan kogin ba zai bi ni wannan yaƙin ba. Wa man lam yat'amhu, amma kuma wanda bai sha ba, fa innahu minni, to shine wanda zai bi ni mu je mu yi wannan yaƙin. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda ya dan kamfata ruwan din da hannunsa kawai ya sha. In ka sa hannunka ka ɗebo ruwan da hannu, cikin hannu kawai ka sha, wannan ba matsala. Amma ka sha har sai ka kashe kishinka, to ba za ka je wannan yaƙin ba. Doka na farko kenan, ga ruwa kar ku sha. In ma ya kama dole sai an sha, to sai dai hannu ɗaya kawai, da hannu ɗaya a dan kamfata da hannu ɗaya sai a sha. To bari ka gaba Yahudi da taurin kai. To shine a nan Ibnu Kathir ya ce duk wanda ya sha wannan ruwan fala yashabni al-yawma fi hadha al-wajh, ba zai bi ni wannan yaƙin ba. Amma wanda ya dan ɗiba da hannunsa ya dan sha, to shikenan babu matsala.
Babu matsala. To bari ka gani, sun sha ko ba su sha ba? To sai Allah ya ce fasharibu minhu, sai suka sha wannan ruwan gaba ɗayansu, dukansu sun sha ruwan. To kaji ba Yahude ko baya biyayya ga Allah, balle manzon Allah, balle kuma sauran mutane. An ce kar su sha ruwan kogin, amma sun sha. Allah ya ce illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su ne ba su sha ba. Mafi yawan su sun sha. Hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Abbas ta hanyar ɗalibinsa As-Suddi, ya ce kana aljaishu 80,000. Wannan runduna na Talut waɗanda za su je su yi wannan yaƙin mutum 80,000, mutum 80,000, 80,000. Ya ce dukansu sun sha ruwan nan, mutum 313 ne ba su sha ba. Kaga waɗanda ba su sha ba ba su kai ko 500 ba a cikin 80,000, 80,000 duk sun sha, sauran 313 su ne ba su sha ba. Shi yasa Allah ya dunkula ya ce dukansu ma sun sha. Fasharibu minhu, dukansu sun sha wannan ruwan. Sai Allah ya ce illa qalilan minhum, sai kaɗan kawai daga cikinsu. Ba ma mutum 1,000 ba fa ba su sha ba fa, a'a, mutum 310 su ne kawai ba su sha ba. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. A cikin Sahih Bukhari ka duba hadisi mai lamba 3958, hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu, yace kunna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama natahaddathu an uddati ko an iddati ashabi Badrin ala iddati ashabi Talut alladhina jazu ma'ahu an-nahar wa lam yujawiz ma'ahu illa mu'minun bid'a ashara wa 300. Albara ibn Azib yace wata rana muna hira a tsakaninmu, mu a matsayinmu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna hira, sai muka ce adadin mutanen da suka je yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne adadin mutanen da suka bi Talut aka je aka yi wannan yaƙi, sauran duka an mai da su. To mutanen da suka halarci yaƙin Badar mutum 300 ne da goma sha, 313 ko wani abu makamancin haka. To haka adadin mutanen da suka bi Talut mutum 300 ne da goma sha, 313 ko da 14 ko da 15, 300 ne da goma sha. Ya ce bid'a ashara wa 300, 310 da ɗoriya, akwai abin da ya ɗoro akan goma ne. To su ne waɗanda ba su sha ba fa, su ne waɗanda ba su sha ba a cikin mutum 80,000. To mutum 313 su ne ba su sha ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da shugaban wannan yaƙi shine Talut da kuma sauran muminai waɗanda suke masa biyayya, a lokacin da suka wuce wannan kogin, sun ƙetare wannan kogin, shi Talut ɗin da kuma waɗanda suka yi imani tare da shi, ma'ana waɗanda suke masa biyayya, lokacin da suka ƙetare kogi, yanzu kam an gama batun kada a sha, kada kar a sha, an gama wannan, yanzu an ƙetare kogi. To da suka ƙetare kogi, waɗanda suka sha kam dama an bada doka ko duk wanda ya sha sai dai ya koma, an yi screening. An yi screening, waɗanda suka sha aka ce to shikenan, kukan ku koma gida kawai, mun sallame ku, ba za ku je wannan yaƙin tare da mu ba, kukan ku koma gida. To waɗanda suka saura su mutum 313 ɗin sai suka ce, qalu, sai suka ce la taqatana al-yawma bi Jaluta wa junudi. A yau fa ba mu da iko na yin faɗa tare da sojojin Jalut. Jalut shine komanda wanda yake wakiltan kafirai, komanda na sojojin kafirai to shine Jalut. Komanda na sojojin musulmai shine Talut. Sunan yana kama da juna ko? Wannan Talut, wannan Jalut. To komanda na musulmai sunan shi Talut, komanda na kafirai kuma sunan shi Jalut. To sai muminai suka ce wallahi ba mu da ikon yin fada da waɗannan.
Domin sun ninka mu ninkin ba ninkin wajen adadi, sannan shirinsu ya ninka namu ninkin ba ninkin. Ya za mu yi? Wato sun rena adadinsu. Waɗancan fa dubbai ne, kafirai suna nan a dubbai, su ma daɗin dubbai ne har 80,000 da, amma da aka yi sikirinin sauran 313 bayan sikirinin. To da suka kalli rundunan kafirai sai suka fara tsorata, sai suka ce kai, ba za mu iya yin fada da waɗannan ba, sun ninka mu wajen adadi, sannan kuma sun ninka mu ninkin ba ninkin wajen tanadi, kayan faɗan da suke da shi mu ba mu da shi. To amma a cikinsu akwai malamai a cikinsu. To malamansu sai suka ce, kamar da Ibn Kathir ya kawo nan, ya ce fashajja'ahum ulama'uhum al'alimuna bi anna wa'dallahi haqq. To malamai a cikinsu waɗanda suka san cewa alkawarin Allah gaskiya ne, daman Allah ya yi alkawari zai taimaka wa gaskiya, wani alkawari na Allah, Allah kuma baya warware alkawarinsa. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa wa yubtil al-batil walau kariha al-kafirun ko walau kariha al-mujrimun. Allah ya ce sai ya tabbatar da gaskiya, sai ya rusa ƙarya, ko da mutanen banza ba sa so. Wata ayan ko da kafirai ba sa so. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Wato in gaskiya ya zo so zai rusa ƙarya, daman ƙarya abin rusawa ne, da gaskiya da ƙarya ba su haɗuwa wuri ɗaya. To Allah ya yi alƙawari zai taimaka wa gaskiya. To sai malamai a cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin nan, ‘yan 310 ɗin nan, malamai a cikinsu sai suka ce musu kai, alƙawarin Allah gaskiya ne, ba a duba adadi, ba a duba yawa, a'a ana duba imani. Ɗan tanadin da muke da shi ɗan kaɗan ɗin nan, da kuma kyakkyawan niyyar da muke da shi, Allah zai taimake mu akan haka. Laisa an kathrati adadin wala udad. Malaman su suka ce ai ba yawa ake dubawa ba, ba wai tanadi da shiri ake dubawa ba, a'a taimako na Allah. To sai malaman suka karanta musu wannan aya, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Ai so da dama ana samun jama'a kaɗan sai su rinjayi jama'a masu yawa. Ana samun wannan ko yan kaɗan sai su rinjayi masu yawa, saboda yan kaɗan nan suna tare da Allah, Allah yana taimakon su saboda suna kan gaskiya, to sai Allah ya taimake su. Waɗancan kuma saboda suna kan ƙarya sai Allah ya rusa su. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a bisa harshen wani malami daga cikin malamansu, ya ce musu kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Ai so da dama ana samun jama'a ɗan kaɗan sai su rinjayi jama'a masu yawa bi idnillahi, da taimakon Allah, da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan sai nuna ashe yaƙi yana buƙatan haƙuri, sai an yi haƙuri. Za a yi haƙuri da yunwa, za a yi haƙuri da ƙishi. Ka duba faɗa a zuwa an hana su shan ruwa, za su tafi yaƙi fa, amma an ce kar wani ya sha, kada wani ya sha, saboda ana son mai haƙuri, ana son kuma mai biyayya. Dole ka zama kana da biyayya, dole kuma ka zama kana da haƙuri. To in baka da haƙuri ba za ka iya yin biyayya ba. Waɗancan da ba su da haƙuri kaga sun kasa yin biyayya, sai aka yi sikirini nasu, aka ce su kam su koma gida ma kawai, an sallame su. To anan mun koyi darasi cewa lallai ne ka zamanto mai biyayya, mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga manzo cikin manzannin Allah, manzo na zamaninka. Ka yi wa Allah biyayya, ka yi wa manzo biyayya, sannan ka yi wa shugaba biyayya. Ka duba an umurce su su yi wa shugabansu biyayya. Shi yasa sai Allah ya dunkula abun sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya, ku yi wa shugabanninku biyayya. Shugabanninku kama daga masu mulki, malamai, mawadata, waɗannan su ne shugabannin mutane galibi, mutane wato ɓangare uku: masu mulki da mawadata Da kuma malamai. Waɗannan su ne shugabanni. To ku zamanto masu biyayya ga shugabanninku. To wannan shine hanyar tsira. To ya aka gwabza yaƙin ne Alaramma? Sai Allah ya ce walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma barazu li Jalut, lokacin da runduna ta muminai suka haɗu da runduna na kafirai, aka yi fito na fito, aka bayyana ga rundunan musulmai ga rundunan kafirai, ana kallon juna, an bayyana a gaban juna. Baraza bi mana zahara, alburuz huwa dhuhur. Allah ya ce walamma barazu li Jalut, lokacin da runduna na musulmai suka bayyana a gaban rundunan kafirai, wanda shugaban kafirai shine Jalut, shugaban muminai kuma shine Talut. Allah ya ce walamma barazu li Jalut wa junudi, lokacin da muminai suka bayyana a gaban Jalut da kuma sojojinsa, rundunansa, mai muminai suka yi? Sai suka fara da addu'a. Sai suka ce, qalu, sai suka ce rabbana afriqa alaina sabran, ya Allah ka saukar mana da haƙuri, ka ba mu ikon juriya. Muminai sun ga waɗannan sun ninka su ninkin ba ninkin ba ninkin, tanadin su ya ninka nasu ninkin ba ninkin. Maimakon su fara rawan jiki, ba rawan jiki, sai suka fara da addu'a, suka ce rabbana afriqa alaina sabaran, ya Allah ka ba mu ikon jure ma wannan faɗan, wannan yaƙi, ka ba mu haƙuri ya Allah, saukar mana da haƙuri ya Ubangijinmu. Shine Ibnu Kathir ya ce anzil alaina sabaran, ya Allah ka saukar mana da haƙuri na musamman, ka ba mu juriya. Wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da duga-duginmu, ka tabbatar da ƙafafuwanmu, ya Allah ka kare mu daga guduwa, kada mu tsorata mu gudu, ya Allah ka kare mu daga wato kaskanci, shine guduwa. Ya Allah ka kiyaye mu kada mu gudu, ka ba mu iko mu tabbata mu yi wannan yaƙin. Wansurna alal qaumil kafirin, sannan ya Allah ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafirai, ka ba mu nasara akan su ya Allah. To kaga sai suka fara da addu'a, shine komawa zuwa ga Allah. Mun samu darasi ana ashe duk wani damuwa, duk abin da ya dame ka, roki Allah, Allah zai yaye duk damuwan da ake ciki. Idan aka koma aka roki Allah, to Allah shine yake da ikon yaye duk abin da yake damun mutane. To bari mu ga bayan an gwabza yaƙi suwaye suka ci, suka yi wine, suwaye suka ci nasara. Fa hazamuhum bi idnillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi bayani bayan an gwabza yaƙi tsakanin ɓangare guda biyu, ga ɓangaren muminai ga ɓangaren kafirai, ga musulmai ga kafirai. Bayan an gwabza yaƙi, to sai Allah ya dunkula mana labari, sai ya gaya mana suwaye suka yi winin, suwaye suka ci nasara. Sai Allah ya ce fa hazamuhum bi idnillah, waɗancan musulmai ɗan kaɗan nan wanda ba su wuce 310 wani abu ba, to sai suka rinjayi waɗancan dubbai na mutane na kafirai ɗin nan, sai suka rinjaye su. Allah ya ce fa hazamuhum bi idnillah, runduna na musulmai sun ci galaba akan runduna na kafirai, amma bi idnillah, da izinin Allah. Allah ne ya taimake su, duk da cewa su ne ƴan kaɗan, amma kuma su ne suka yi winning. Allah ya ce bi iznillah, da izinin Allah, Allah ne ya ba su wannan dama. Sai Allah ya ce wa qatala Dawudu Jalut, annabi Dawud ya kashe Jalut. Shi annabi Dawud yana cikin rundunan Talut, Wanda Talut shine komanda na musulmai. To shi kuma Dawud, annabi Dawud, shi ma soja ne cikin sojoji da ke marawa Talut baya. To shine ya kashe Jalut, wanda Jalut shine komanda na kafirai. Sai Allah ya ce wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi mulki. Mulki na Talut ɗin nan, shugabanci da yake hannun Talut wanda shine komanda. To bayan Allah ya bawa annabi Dawud iko in kashe wancan kafirin wanda shine komanda na kafirai, to sai shugabanci ya koma hannun annabi Dawud. Dama shine annabi na wannan zamani. Sai Allah ya ce to shikenan, duk wani yaƙi da za a je nan gaba to kai ne komanda, kai annabi Dawud. Mun baka daga yanzu, mun ƙwace daga hannun Talut, yanzu mun baka kai annabi Dawud. To a lokacin ma annabi Dawud yana nan fa, to amma Allah da ikon shi sai ya canza abun, sai ya ba ma wani daban, shi ma ya dan dana. Mulki ana bukatan wannan ya dana, wannan so ya zo ya dana, sai mu ga wanne ne na shi fi dan dama dama. To shine Allah ya ce to wa atahu Allahul mulka, to daga yanzu mun ƙwace mulki daga hannun Talut, mun danka shi zuwa ga annabi Dawud. Mun danka shi zuwa ga annabi Dawud. Mulki a nan ana nufin shugabanci. Shugabanci shine komanda na yaƙi. Kaga ba shugabanci da kowa yake so ba ma. A ce kai ne komanda na yaƙi, kaga kila masallacin an ce a fitar da komanda na yaƙi, kowa zai fita ta wannan kofan, wani ya fita ta nan. Ba a son irin wannan shugabanci. To sai Allah ya ce to yanzu daga yanzu annabi Dawud kai ne komanda na duk wani yaƙin da za a yi nan gaba, mun naɗa ka, in ji Allah. Wal hikma, Allah ya ce mun ba wa annabi Dawud hikima, shine annabta. Daman shi annabi ne, daman shi annabi. To me yasa Allah ya sake maimaitawa? Don karfafawa kai. Misalin sa kaman faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Kaga sai Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi imani. To me yasa za a ce wa mai imani yayi imani? Ana nufin ya ku masu imani, ku sabunta imaninku, ku inganta imaninku, ku kyautata imaninku. Imani yana rubewa, yana tsufa kamar yadda tufafin mutum yake tsufa. To ana nufin ku sabunta shi. To a nan da aka ce an ba wa annabi Dawud alaihi salam shugabanci na yaƙi, sannan kuma an ba shi annabta, wannan ƙarfafawa ne, ƙarfafawa ake yi tun daman shi annabi ne. To amma an faɗi haka don a ƙara ƙarfafa shi. Sannan sai Allah ya ce wa allamnahu ko wa allamahu, wa allamahu mimma yasha. Sannan Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama, shi annabi Dawud. Allah ya ba shi ilimi na sarrafa ƙarfe. Shi ƙarfe a hannun annabi Dawud kaman auduga a hannunka. Idan auduga yana hannunka za ka sarrafa shi da kake so ko? To shi kuma annabi Dawud haka ƙarfe yake a hannun shi. Ƙarfe. Wani abun ƙarfe ne alarama? Ƙarfe ne? To shi annabi Dawud ƙarfe a wajen shi kaman auduga, yana sarrafa shi. In ya ga dama ya yi jirgi, in ya ga dama ya yi mota, in ya ga dama ya yi makami, in ya dama ya yi wuka. Ashe wannan technology ɗin nan na sarrafa abubuwa tun zamanin annabi Dawud akwai shi. Ba wai turawa ba ne suka kirkiro shi. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin. Wa laqad ataina Dawuda minna fadla. Kamar da za mu zo mu karanta a kissan annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce mun ba shi ikon sarrafa, wa alanna lahul hadid ko haka Allah ya faɗa, wa alanna lahul hadid. Mun ba shi, wato mun sauƙaƙa masa ƙarfe ya sarrafa shi yadda yake so. Duk abin da yake son ya yi da ƙarfe sai yi. Shi annabi Dawud shi ne Allah ya ce wa allamahu mimma yasha. Allah ya sanar da shi daga abin da Allah ya ga dama na ilimi na ƙere-ƙere. Ashe ilimi na ƙere-ƙere ba wato nasara suka kawo shi ba, ina ba nasara suka kawo shi ba. Ilimi na ƙere-ƙere yana nan tun zamanin annabi Dawud. To sai Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum ala ba'din, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum ala ba'din, ko na kuskure? Ba'dahum bi ba'din ko Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Allah ya ce ba don Allah yana kare wasu mutane daga wasu mutane ba, la fasadatil ard, da ƙasa sai ta lalace.
Wato Allah ya sanya wasu mutane su kare wasu mutane daga sharrin wasu mutane. Ka duba yadda Allah ya kare Banu Isra'il, su ne Yahudawa. Allah ya kare su daga sharrin waɗannan runduna da suka gwabza yaƙi a tsakanin su, da in ba don kariya na Allah ba, da waɗannan rundunan sai su gama da Yahudawa gaba ɗaya. To amma sakamakon Talut da kuma mai taimaka masa Annabi Dawud da kuma ire-irensa irin da sauran waɗannan mutane guda 310 wani abu da muka faɗa, to kaga sakamakonsu sai Allah ya kare sauran mutane kuma. To haka Allah yake turo wasu mutane don su zo su kare wasu mutane daga sharrin wasu mutane. To shine Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. In ba don Allah yana kare wasu mutane daga sharrin wasu mutane ba, da ƙasa sai ta lalace, da ba za a samu kowa a wannan duniyan ba. Da kowa ya kare. Kamar yadda irin wannan ya maimaitu a cikin Alkur'ani. Misali Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami' wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. In ba don kariyan Allah ba, da wuraren ibada ma sai a rusa su, a rusa masallatai, a rusa wuraren da ake yin sallah, su ne masallatai, da wuraren ibada, duk inda ake yin ibada sai a rusa. Wani burin shi shi kam barna, wani wannan shine buƙatar shi, barna kawai, ya rusa wannan, ya rusa wannan, ya rusa wannan, to shine buƙatar shi. Misali Boko Haram, shi yayi barna kawai, ya rusa gidajen mutane, ya rusa komai, to shine buƙatar shi. To Allah ya ce to amma Allah ya naɗa wasu mutane da suke kare wasu mutane daga sharrin masharranta, daga sharrin masharranta. Kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi Ibn Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yadfa'u bil muslimi salihi am mi'ati ahli baitin min jiranihi al bala. Allah ya ce sakamakon musulmi guda ɗaya, sanadiyya na musulmi guda ɗaya, amma mutumin kirki salihi, to sai Allah ya kare mutum 100 daga bala'i. In an samu mutum nagari guda ɗaya, sakamakon shi, sakamakon addu'an da zai yi, to sai Allah ya kare mutum 100 ko sama da haka ma. To shi yasa wato bayin Allah nagari ba sa karewa, suna nan, suna nan. Wani hadisi mai kama da wannan hadisi na Jabir ibn Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yuslihu bi salahi ar-rajuli al-muslim waladahu wa walada waladihi wa ahla duwairatihi wa duwairatin hawlahu wa la yazaluna fi hifdhillah ma dama fihi. Nabi ya ce sakamakon mutumin kirki guda ɗaya, to sai Allah ya ba da kariya ga ɗan shi. Idan uba ya kasance mutumin kirki, to wannan kirki na uban sai ya taimaka ma yaron, sai ya taimaka ma jika, sai ya taimaka wa makwabta, sai ya taimaka wa mutane da yawa, kuma ba za su gushe ba, suna cikin kariya na Allah sakamakon mutumin kirki guda ɗaya. Sakamako na mutumin kirki guda ɗaya, sai Allah ya yi kariya ga sauran mutane. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to yana kare wasu mutane daga sharrin wasu mutane. Sai Allah ya ce walakin Allah du fadlin alal alamin. Sannan kuma shi Allah mai falala ne ga dukkanin halittu. Kowane halitta akwai falalan da Allah ya yi masa, akwai alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, akwai rahama da tausayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, shi ya san abin da ya dace da halittunsa. Bayan Allah ya faɗi wannan, sai Allah ya ce tilka ayatullahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka ayatullah, abin da aka karanta muku na labarin waɗannan mayaka, rundunan musulmai shugabansu Talut, rundunan kafirai shugabansu Jalut, abin da aka karanta muku na waɗannan kissoshi ayoyi ne na Allah fa, ba labari na wanda wani mutum zai shirya ba. Haka ba ne, ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tilka ayatullah, abin da aka karanta muku na waɗannan labarai ayoyi ne na Allah. Natluha, muna karanta waɗannan ayoyin, alaika, akanka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya. Duk labarin da kaga ya zo a Qur'ani labari ne na gaskiya, ba labari da ake shiryawa na ƙarya ba. Ka san ana shirya labari na ƙarya don a ba mutane dariya ko? To ba haka labarin Qur'ani ba. Duk wani labarin da ya zo a Qur'ani gaskiya ne. Shi Qur'ani babu ƙarya a ciki, babu ƙarya. Ba za a kawo abin da bai faru ba, duka gaskiya ne. Shi Qur'ani babu ƙarya a ciki. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin khabir. Shi alqur'ani ƙarya baya shiga, ko ta gaba ko ta baya ko ta sama ko ta ƙasa ko ta ina. Alqur'ani Allah ya kare shi daga wato duk wani barna, ba wanda isa ya canza wani abu alqur'ani. To shine Allah ya ce to ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarai da muka baka labari ne na gaskiya. Sannan sai Allah ya rufe ayan ya ce wa innaka laminal mursalin. Sannan kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lallai tabbas haƙiƙa kana cikin manzanni, kana cikin manzanni tabbas. To kaga certificate daga wajen Allah kenan. Allah ya tabbatar wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi manzo ne. Sai Allah ya ce masa wa innaka laminal mursalin, lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana cikin manzanni, balma kana cikin manya-manyan manzanni, balma kai ne shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, kai ne ma shugaban halittu duka. Shi Annabi Muhammad shine shugaban halittu, kamar yadda aya ta gaba za ta yi bayani insha Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani ya ce tilkar rusul.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilkar rusulu, labarin waɗancan annabawa da muka baka. A baya Allah ya ba mu labarin Annabi Musa, ya ba mu labarin Annabi Isa, ya akwai wanda Allah ya masa magana. Daga fifiko kenan. Ba kowane manzo ba ne Allah ya magana da shi. Wasu daga cikin manzanni Allah ya yi magana da su, wannan sai ya nuna fifikon su. Misali Annabi Musa alaihi salam, Allah ya yi magana da shi. Cikin suratul Nisa Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana sosai, magana sosai. Misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya yi magana da shi, Allah ya yi magana da shi. To waɗannan da aka yi magana da su sai ya nuna fifikon su akan waɗanda ba yi magana da su ba. Kawai ana turo mala'ika Jibril ya kawo musu sako kawai. To sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum daraja, sannan Allah ya ɗaga darajar wasu manzanni akan wasu. Darajar wasu manzanni ya fi na wasu. Eh, haka Allah ya fifita darajar su, na wani ya fi na wani. To ga kwata kwata ɗin shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya fi kwata kwata, shi ne ya fi dukkanin manzanni, shi ne shugaban manzanni gaba ɗaya, shi ne shugaban halittu ma gaba ɗaya. Darajarsa ya fi darajar mala'ika, ya fi darajar mala'iku. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam wane darajar mala'iku? Sai Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, sannan Annabi Isa alaihi salam mun ba shi hujjoji, mun ba shi hujjoji. Daga cikin hujjoji da zai tabbatar cewa manzon Allah ne, zai gaya maka ga hujjojin da ke cewa idan an haifi mutum ba ya gani, in Annabi Isa alaihi salam ya masa addu'a, Kuma yana gani. Idan mutum yana da kuturta, Annabi Isa alaihi salam ya taɓa jikin shi, shikenan ya warke. Makaho, idan Annabi Isa ya taɓa idon shi, shikenan ya warke. Kamar yadda za mu karanta cikin Suratu Ali Imran. Kai, shi ne Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam bayyinat. Hakika mun ba wa Annabi Isa alaihi salam mu'jizoji, hujjoji da za su tabbatar da cewa shi manzon Allah. Tun yana tsumman goyo yana magana. Yana tsumman goyo. Jariri wanda yau aka haife shi kuma yana magana. Sannan sai Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Daga cikin abin da zai nuna darajar Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ce mun karfafe shi da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril shi ne mai gadin shi. Yana kula da shi, yana kare shi daga sharrin masharranta. Sai Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim. Waɗanda za su zo daga bayan Annabi Musa da ba za su yi yaƙi a tsakanin su ba. In Allah ya so, ba maganar yaƙi. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. To amma wannan ya san gaskiya sai ya take. Wannan shi ke jawo faɗa. Sai ne Allah ya ce walakin ikhtalafu, amma sai dai an samu saɓani. An samu saɓani. An samu saɓani. An samu rarrabuwar kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kashi 72. Nasara sai ce sun kasu kashi 73. A afuwa. Wannan Yahudawa kashi 71, Nasara kashi 73. Ya ce musulmai ko za su kashi 73. Ya ce kulluha fin nari illa wahida. Ya ce duka waɗannan ɓangarori ɓangarori za su tafi jahannama ranar tashin alkiyama sai ɓangare guda ɗaya. Sai aka tambaye shi, wane ne wanda zai tafi aljanna? Ce wanda yake irin abin da nake yi a yau, ni da sahabbai. Yana bin abin da Allah ya ce, yana bin abin da manzon Allah ya faɗa, to shi ke da shi ne mai tsira. Alamar tsira, ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da kai a cikin Alƙur'ani, ka bi abin da manzon Allah ya koyar a cikin sunna. To wannan shi ne hanyar tsira. To sai Allah ya ce, fa minhum man amana, daga cikin mutane akwai wanda ya imani, imani na gaske. Wa minhum man kafara, daga cikin mutane kuma akwai wanda ya kafirta, ya ƙi yin imani. Mutane ɓangare biyu kenan. Akwai mu'minai akwai kafirai. Haka Allah ya ga dama. Sai Allah ya ce, walau sha Allah, idan Allah ya ga dama, maqtatalu, da ba za su yi faɗa nan ba, za su yi yaƙi. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. Yana aikata abin da ya ga dama. To shi yasa za a samu saɓani har ma a kai ga yin faɗa, har a kai ga yin yaƙi. To shi ne a nan Ibn Kathir ya kawo hadisi da yawa, amma hadisi ɗaya kawai za mu karanta. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu wani ladabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu wani ladabi. Duk da cewa a wannan aya Allah ya ce mana ya fifita Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan dukkanin annabawa ko? Da farko Allah ya gaya mana cewa annabawan matsayinsu daban-daban ko? Kamar misali, wata aya Allah ya ce, "Wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd." Wasu annabawa mun fifita su akan wasu. A wannan aya kuma Allah ya ce, "Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd." Mun fifita wasu annabawa, wasu manzanni akan wasu. To sai aka ce mana uba kwata-kwata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai Ibn Kathir ya kawo wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sahih al-Bukhari da kuma Sahih Muslim, cewa wani musulmi da wani Bayahudi sun yi faɗa. Wani musulmi da wani Bayahude sun yi faɗa. Menene faɗan da suka yi? Shi Bayahude da suna hira da musulmi. Shikenan da ya zo rantsuwa sai ce, "Na rantse da Allah wanda ya fifita Annabi Musa akan dukkan halittu." To sai musulmi ya ji haushi, sai ya mari wannan Bayahude. Da ya mare shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai mishi wannan labari cewa ga wani musulmi ya mari wani Bayahude, saboda Bayahude ne ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Annabi Musa akan dukkanin halittu. Sai musulmi kuma ce, "Ina, banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." To da aka kawo wannan magana ga manzon Allah, sai Annabi ya ce, "La tufaddiluni ala al-anbiya, Daina fifita ni akan annabawa. To wannan aya kuma Allah ya ce ya fifita Annabi Muhammad akan dukkan halittu, ya rama da hadisan, wannan hadisi da wannan aya. Sai Ibn Kathir ya ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka saboda kada wani ya raina wani annabi. Baya halatta ka kaskanta wani annabi. Ba halatta musulmi ya wulaƙanta wani annabi. Da musulmi zai zagi Annabi Musa, ya ce shi bai yarda da Annabi Musa, ko da misali ya ce shi bai imani da Annabi Musa ko bai imani da Annabi Isa ba, ya kafirta. Ka ce baka yarda da Annabi Musa ko baka yarda da Annabi Isa ko baka yarda da wani annabi cikin annabawa, shi kenan ka fita daga cikin musulmi. Domin Allah ya ba mu ka'ida: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Can ka sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Shi musulmi baya bambanta tsakanin annabawa, ya ce mun yarda da annabi wane, ba mu yarda da annabi wane ba. Ba halatta ga shi musulmi ya yarda da dukkanin annabawa. To sai Ibnu Kathir ya ce annabi ya faɗi wannan domin annabi ya yi tawazu, annabi ya kaskantar da kanshi. Ba wai don bai fi Annabi Musa ne, ya fi Annabi Musa. Wata rana Sayyidina Umar yana riƙe da Attaura yana karanta wani takardu na Attaura yana karanta. Annabi ya ce, "Me wannan kuma?" Sai ya ce, "Ai Attaura ne riga ta." Sai annabi ya ce, "Law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i." Da Annabi Musa da kanshi yana raye, da ba abin da zai wadatar da shi sai ya zo ya bi ni. To shi ya bi, amma annabi ya faɗi wannan saboda tawazu da kaskantar da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kaskantar da kanshi, da kuma annabi yana son ya kashe wuta. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu kada mu rena wani annabi. Kada mu rena wani annabi. A ko ka zagi Annabi Musa, ko ka zagi Annabi Isa, ko ka zagi wani annabi. Dukkan annabawa wajen ka masu daraja ne, masu girma, ka yi imani da su, da wanda ka san sunan su da wanda ba ka san sunayen su ba. Ibn Kathir ya yi bayani mai tsawo, amma lokaci ya kare, za mu tsaya nan insha Allah. Allah ya kai mu mako, sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. لا